Kamar da na faɗa, khutba na magana akan kyawawan ɗabi'u su ne addini. A addinin Musulunci ba ka raba addini da ɗabi'u. Ɗabi'un a wasu lokuta sai ka ga addinin yana nuna maka cewa ɗabi'u na ƙwarai su ne ma addinin Musulunci gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu duba cewa dukkan rayuwarsa ya siffata da siffofi na bayin Allah na ƙwarai, siffofi da ke da ɗabi'u na ƙwarai tare da shi. Kuma ƙur'ani ya bayyana mana, hadisai da dama sun bayyana mana bayin Allah na ƙwarai suna siffatuwa da kyawawan ɗabi'u. Da Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim", lalle kai kana kyakkyawan ɗabi'a wadda take mai girma. Sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an yana tafsirin wannan aya, da ya zo kai sai ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim", ai shine "wa innaka la'ala dinin azim". Da wannan malaman Qur'ani suke cewa addini shine ɗabi'a, ɗabi'a ita ce addini. Saboda me? Wannan abin da ya bayyana mana yana mana synonymity ne tsakanin addini da ɗabi'a, wato babu addini idan babu ɗabi'un ƙwarai. Sannan duk inda ɗan adam yake, in ka cire addini tare da shi kuma za ka ga bai da ɗabi'a ta ƙwarai. Akwai waɗanda Allah ya kan musu baiwa da ɗabi'u ɗaya biyu masu kyau wanda naturally haka Allah ya halicce su, amma completeness na kyawawan ɗabi'u ba a samun su sai da addini. So don haka addini shine ɗabi'a na ƙwarai, ɗabi'u na ƙwarai kuma su ne addini. Waɗannan guda biyu babu yadda za a yi a iya raba su. Duk inda aka ce akwai addini, to wajibi a samu ɗabi'u na ƙwarai. In an samu ɗabi'u na ƙwarai kuma, wajibi ne mu tabbatar a wurin nan akwai me? Akwai addini. Nana Aisha radiyallahu anha, ɗalibinta Qatada bunu Di'ama bunu Qatada alaihi rahmatullah yana tambayanta a hadisi da ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 746, cewa don Allah Nana Aisha, menene irin ɗabi'un fiyayyen halitta? Shi tabi'i ne, sai yana tambayan wacce take sahabiya kuma iyali ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa da Allah menene ɗabi'un manzon Allah? Sai ta ce, "Kana khuluquhul Qur'an", ɗabi'unsa shine Qur'ani. Abinda Qur'ani ya ce a yi na ɗabi'a yayi, abinda Qur'ani ya ce a bari ya bari. Ɗabi'u tun daga gaskiya, riƙon amana, adalci, tausayi, jinƙai, fara'a, taimako, kunya, girmama na gaba, kyawawan lafuzza, kyakkyawar fita na kaya, duk waɗannan iya daga cikin kyawawan ɗabi'u da addini ya karantar da mu yake so mu siffata da shi. A wata riwaya da ya ce mata menene ɗabi'un fiyayyen halitta, ta ce, "Kama huwa fil Qur'an", wato yadda ka san ɗabi'a a ƙur'ani take, to haka ɗabi'unsa suke. Wato rayuwarsa kamar practical interpretation na ƙur'ani ne. Ƙur'ani yana magana da kai theoretically, yi kaza, bar kaza. To idan kana so ka ga practical interpretation na karantarwan ƙur'ani, to duba rayuwarsa. Kaman ƙur'anin ne da kansa yake ɗabi'antuwa a rayuwarsa za ka gani. To haka ake buƙatan kowane musulmi na ƙwarai ya kasance. Unfortunately, mun rayu a zamanin da muke ƙoƙarin raba addini da ɗabi'a. Za ka ga musulmi karatunsa ya baka sha'awa, kira'arsa ta baka sha'awa, ƙoƙarinsa na zuwa sallan jami'a ya baka sha'awa, amma daga ka mu'amalance shi sai abin ka ga mu'amalar ko kare ba zai ci ba. In harkar kuɗi ta haɗa ku da shi, ka ji kunya. Idan wani abin ɓacin rai ya zo, take ka ji yana fitar da manyan ashar da zage-zage wanda ko ba ma guje a yanzu baya yin su. In wani abu na tausayi ya zo, kaga babu tausayi ɗin. In abu na ‘yan uwantaka ya zo, kaga babu ‘yan uwantaka ɗin. Idan za ka buɗe chapter rayuwarsa da yaransa ko da almajiransa ko da ‘ya'yansa ko da iyalansa, sai kaga babu abun sha'awa a ciki. Don me? Don an riga ana ta ƙoƙarin raba addini da ɗabi'a, to the extent that dukkan mun amince a yanzu mafiya yawanmu da muke rayuwa, wallahi mun fi yawanci iyayenmu da malaman iyayenmu da kakanninmu yawan karatun addini, yawan sanin sunnoni.
Yawan haddace ayoyi a Ƙur'ani. Amma abin takaici, ba wanda zai iya tsayawa a cikinmu ya ce wallahi ya fi iyayensa dattaku. Duk ƙoƙarinka da duk sanin addini, mahaifiyarka ta fi ka zumunci, ta fi ka sanin sadar da zumunci, ta fi ka taimako. Idan ka yi wasa ka rasa mahaifiya, in ka yi rashin sa'a sai ka rasa kashi 60 ko 70 na 'yan uwanka, don daman zumuncin ita take riƙe maka. Ka san ayoyin da ke bayanin wajibcin zumunci, ka san hadisan da ke bayanin wajibcin zumunci, ka san la'anta akan yankewa, amma ita watakila ba ta san su ba. Kawai karin magana ta riƙe da al'ada mai kyawu. In kai magana a ce ai zumunci a ƙasa ne, a kafa take. A'a, naka kan ai naka ne, mutum baya kin nasa. In taimako ne, ita take sa ka taimaki yan uwanka, amma ba ta da katun da kake da shi. Zai yi wahala ka zauna ka ce wai ka fi babanka dattaku, ka fi shi gaskiya, ka fi shi riƙon amana, ka fi shi zumunci, ka fi shi kunya. Duka waɗannan harkokin babu wanda ya fi su.